Masoya tashar Mujalla TV, Assalamu alaikum. Fatan kuna lafiya. Allah ya sa haka, amin. Muna alfahari da ku, Allah ya bar zumunci. Bayan haka, barkamu da haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. Yau bidiyon namu na mata ne, kai, a'a, na maza da mata ne, domin kuwa amfanin ya shafi dukkan maza da mata. A yau za mu kawo muku yadda za ku haɗa maganin matsi nau'i daban-daban. Bai kamata a ce mace ta bar gabanta ya lalace ko ya buɗe ba, domin hakan na hana wa mace gamsar da mijinta, yayin da a gefe guda ita ma idan ta bar gabanta a buɗe ba za ta samu gamsuwa da jin daɗin jima'i ba. Kuma kamar yadda yake ko da yaushe, shi aure so ake a sabunta shi, a sake inganta shi yadda zama zai yi daɗi tsakanin miji da mata, wato tsakanin ma'auratan kenan. Akan samu matsaloli daban-daban akan abubuwan da suka shafi saɓani da ake samu tsakanin ma'aurata. Ɗaya daga cikin jami'armu ta ba mu wani labari makamancin wannan, inda aka samu wata maƙwabciyarta da suke samun saɓani a kowane lokaci tsakaninta da mai gidanta. Amma lokacin da ta same ta ta mata tambaya a tsanaki, sai ta fahimci cewa rashin gamsar da juna lokacin jima'i shi ke haifar musu da tashin hankali a kowane lokaci. To wannan ne ma ya sa wannan tasha ta ƙudurci kawo muku irin magunguna da ake samu daga abincin da muke ci yau da kullum da tsirrai domin inganta rayuwar aure. Da haka makasudin waɗannan bidiyo shine don samar da ƙarin shaƙuwa da ƙauna tsakanin ma'aurata. Sai dai kafin shiga cikin kawo muku waɗannan magunguna gadan-gadan, a kullum muna jan hankalin mata su guji amfani da kayan gyaran jiki musamman na zamani waɗanda suke da illa, domin ba a san da abubuwan da ake haɗa su ba. Kamar yadda muka sani dai, waɗannan magunguna na zamani ana haɗa su ne daga nau'ikan sinadarai da ake kira chemical, wadda kuma suke da illa ga jikin ɗan adam. Ga abubuwan da za a nema domin haɗa maganin matsi na farko. Da farko za a samu lalle mai kyau, sai a gyara shi, a daka shi domin a samu garinsa. Sannan sai bagaruwa tamu ta gida, wato ta Hausa, ita ma a same ta mai kyau, a shanya ta ta bushe, sai a daka domin a samu garinta. To za a haɗe garin bagaruwa da na lalle waje guda, sannan kuma sai a tafasa. Bayan an tafasa an sauke, za a bari ya yi ɗumi. To wannan ruwan za ki ke yin tsarki da shi na tsawon kwanaki 3. To idan Allah ya so, za ki ga canji cikin ƙanƙanin lokaci. Zan sake maimaitawa, za a samu bagaruwa mai kyau wacce ta bushe, sai a daka ta domin a samu garinta, sai lalle shi ma a samu garinsa. Za a gauraya su, a zuba, a tafasa, a sauke. Idan ya yi sanyi, wato ya yi ɗumi, ake yin tsarki da shi. Za a yi haka tsawon kwana 3. Idan Allah ya so, za a samu fa'ida. Haɗi na biyu shi kuma za a haɗa shi da kanumfari ne zalla, domin shi kanumfari ko da shi kaɗai zai iya samar da fa'ida ta matsi. Daga cikin amfanin kanumfari, baya ga matsi da zai samar wa mace, yakan samar musu da ni'ima, haka kuma yana da magani wajen kare mata ga samun infection, wato cutar sanyi kenan. Kuma baya ga kariya, haka zai iya warkar da wacce ta kamu da wannan ciwo. Da haka yana da amfani wajen ba da kariya daga cutar sanyi, haka kuma yana magance ta. Da haka shi yadda za a yi amfani da shi, za a samu kanumfarin ne zallansa mai kyau ba tare da an daka ba, sai a tafasa shi. Idan ya tafasa sosai, sai ki adana shi cikin wata buta da kike kewayawa banɗaki da ita. To da wannan ruwan ne za ki ke yin tsarki zuwa wani lokaci, insha Allahu za ki ga abin mamaki. Haɗi na uku shi kuma za a haɗa shi ne da man tafarnuwa, sai man habbatus sauda da kuma man kanumfari. Su za a haɗa waje ɗaya sai a gauraya. Idan kina buƙata za ki iya ɗiga turaren muski, amma wannan ba dole ba ne a cikin wannan haɗi. Sai ki gauraya, ki samu audugarki mai kyau mai tsafta, shi za ki ke dangwala wannan mai kina sawa a gabanki, ki bar shi zuwa wani ɗan lokaci sai ki cire. Idan Allah ya so, ba tare da daɗewa ba za ki ga canji. Muna fata Allah ya taimake mu, ya ƙara ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a gidaddajinmu, ya ba mu ƙaunar juna. Allah kuma ya kiyaye dukkan fitina, ya ba ma'aurata Zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuriya ɗayyiba. Muna godiya da fatan kuma za a jarraba waɗannan haɗe-haɗe da muka kawo muku. Domin samun ƙarin bayani ko tambaya, za ku iya sanyawa a comment, kuma idan Allah ya so za mu tuntuɓe ku domin ba ku amsar